العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، الأمة المسلمي، huɗubar mu ta yau tana bayani ne akan wato riba da hukuncinta da kuma haɗarinta. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, muna gode mishi, muna neman taimakonsa, Allah ya taimake mu. Muna neman Allah gafara, Allah ya gafarta mana dukkan zunubanmu. Kuma muna tuba ga Allah, muna roƙon Allah ya karɓi tubanmu. Muna neman Allah tsari ya kare mu daga sherin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga miyagun ayyukanmu. Hakika ya ku bayin Allah, ku sani duk wanda Allah ya shirya suwa babu wani mai iya batar da shi. Allah ka daɗa shirya zuwa gare mu. Kuma ku sani duk wanda Allah ya batar babu wani mai shirya suwa zuwa gare shi. Allah ka kare mu daga shiga hanyoyin bata. Muna shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai shike bai da abokin haɗawa. Kuma muna shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne ko manzonsa ne. Ya Allah, ka daɗa tsirarka da amincinka akan bawanka ko manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalai ne da sahabbai ne da duk masu koyi da su har zuwa ranar ƙarshe. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina tunatar da ku da ni kaina da mu bi Allah maɗaukakin sarki da taƙawa, ma'ana mu ji tsoron Allah tun da sauran rayuwar mutum ban mutu ba. Ana jin tsoron Allah da rayuwa, da zaran mutum ya mutu to duk abin da zai kulla tsakanin shi da ubangijin shi to ya riga ya ƙare. Mu yi gaugawa ga ayyuka salihai tun gabanin mu shagaltu mu rasa samun damar aikata ayyuka na ƙwarai. Sannan mu sadar da abin da a tsakaninmu da Ubangijinmu na ɗa'a. Allah ya ɗora muna mu yi mai ɗa'a, mu wa manzonsa ɗa'a. To wannan shine tsakaninmu da Ubangijinmu, bin umarni ne da hani da haninsa bisa ga bayanin manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, ina ƙara tunatar da ku da ni kaina akwai abubuwan da ke jawo mu bawa arziki na duniya da na lahira. To mu lizimce shi, shine yawan zikirin Allah. Yawan zikirin Allah yana kawo arzikin duniya, yana kawo na lahira. Askaru na sahe da na marece da na yini da wanda ake yi ga al'amura waɗanda shari'a ta shar'anta, to mu lizimci zikirin Allah. Sannan mu rinka sadaka ta ɓoye da ta asirce, shi ma yana jawo arziki daga Allah. Sannan mu nemi mu yi umarni da aikin ƙwarai, shi kuma yana jawo ni'ima daga Allah, yana ɗauke wahala ya kawo ni'imomi. Sannan mu yi hani daga mugun aiki, yana kawo taimako daga Allah. Gada mu yi wasa da jinkirin da muka samu wanda Allah ya muna, mu bari wannan jinkirin mu yi watsi da shi. Jinkirin lahiya da Allah ya bamu da rayuwa, gada mu yi sakaci da shi. Mu sani cewa fa kullum ma huwa atin atin qaribun, duk abin da anka ce zai zo to yana kusa. Duk abin da anka ce abin nan zai kasance to yana kusa. Kun ga ajullan mu gaba ɗaya, an ce kowane mutum an ɗiban mishi ajali, to ajalin ne yana kusa. Ku dibi ko al'amuran duniya yanzu, rana wata yau aka yi jimu'a, to dibi tsakanin waccan jimu'a da wagga, yau maza ga wagga jimu'a ta taho. Yanzu muna cikin watan Rajab, dibi Rajab na ba abin nan, daga wannan Rajab sai Sha'aban sai Ramadana, azumi. Daga wanga wata ya ƙare da muke ciki a yau, wani ya hita ya ƙare sai Ramadana. Ashe duk abin da an ka ce zai taho to kusa yake, gan mu gane nesa.
Abubuwan da aka gaya muna na wa'azi da ƙarewar rayuwa, to ba nesa take ba, tana kusa. Mu dibi yanzu ko da lalurorin da ake ciki na siyasa, sadda aka yi zaɓe shekara 4, ana dibin 'yan siyasa ai sai sun shekara 4. To shekara 4n ta taho, ba ga wanga wata na biyu an ka yi zaɓe shekara 4 na wuce ba, to watan ya taho ya ƙare. Don haka duk abin da ka ji an ayyana, fa kullu wa kullu ma huwa atin qaribun, kusa yake ba nesa yake ba. Mu kula da wannan, mu wa'astu da wannan. Don haka gadan murakkana damar da mun ka samu mu zubu ga duniya, mu manta da tsakaninmu da Ubangijinmu da ayyuka na ƙwarai, saboda wagga rayuwa mai wadda take sari'atu zawali, mai saurin gushewa, mai saurin ciranta, nan da nan ta ɗaga ta koma can. To kuma haƙiƙa ku sani, fa inna kullu mri'i, kowane mutum, alama qaddama qadimun, zai ga abin da ya gabatar. Kowane mutum sai ya ga abin da ya aikata, la mahalla, ba makawa. Sannan bisa ga sakacin da ya yi, nadimun, zai yi nadama. Allah kare mu daga mummunan nadama. In mai kyakkyawan aiki na sai ya nadama da yayi da yawa, in mai mugun aiki na yayi nadama da bai yi ba. Saboda haka ya ku bayin Allah, haƙiƙ annabin ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zamo yana tunatar da bayi nai da yawa, yakan hau mimbari yayi huɗuba, yaskuru riba fi hudubatihi, yana yawan ambaton riba, cin riba game da hudubobi nai, wa mawa'izihi, da wa'azukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana yawaita ambaton riba. Saboda mi? Domin faɗakarsuwa game da irin haɗarin waton riba, muhazzaran minhu, don tsawatarwa game da riba, mubayyinan haɗarahu, da kuma bayanin irin haɗari wanda ke ga riba. Don haka mahi yawa huɗuba Annabi da yawa wa'azi ne da huɗuba ta bisa mimbari yana akan yana yin huɗuba domin waton tsawatarsuwa da bayyanar da haɗarin riba, domin mi? Domin tsaida da hujja da kuma yanke uzuri da kuma nasiha ga bayi da kuma faɗakarwa game da irin mummunan halin mai cin riba yawmal mi'at, ranar alkiyama, ranar makoma, yana cikin wani mugun hali. Hakika daga ciki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ƙidanya mai cin riba ko cin riba yana cikin abubuwa guda bakwai masu halakasuwa, waɗanda a halakaku masu halakasuwa, masu manyan zunubai, waɗanda ke nutsar da bawa a cikin zunubi, a cikin wuta ranar alkiyama, cin riba na ciki. Bakwai ɗin nan sai manzon Allah ya gwamaye cin riba da shirka da Allah, da ya lisa ce shirka da Allah da sihiri. Sai manzon Allah ya sanya riba cikin bakwai ɗin nan don muninta da kuma wato mugunyan makomata. Allah ya kare mu. Kuma hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa Allah ya tsine ma mai cin riba, ma'ana Allah ya ɗebe mai albarka. Manzon Allah ya tsine ma mai cin riba, mai karɓar riba, ya anshi riba, da mai ba da riba, da mai rubuta riba, da mai shaida akan riba. Sai manzon Allah ce hum fil ismi sawa, duk daidai suke ga zunubi, da wanda ya ci ya anka azama ya ƙara anka bashi, da wanda ya bayar, da wanda ya rubuta da alƙalami, da wanda ya shaida, to duk zunubin su guda saboda munin riba. Allah ya kare mu. A lokacin da aka yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Mi'raj, aka tayi da shi cikin sammai, an gwada mai wani mutum. Wannan mutum yana ta kurma, yana ta iyo cikin wani kogi na jini ranar alkiyama, cikin jahannama. Shi cikin kogin jini na yaka ta kai da kawo. Duk lokacin da Ya yi niyyar hita ga wannan kogin na jini, sai mala'ika azaba ya bugai ga baki, a bugi baki ne ya koma nutsa cikin wannan jinin na wuta. A sa wani duci a koma kaura shi, ya koma haɗa cikin wuta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, ya tambaya, wanga mutum wani irin mutum na? Aka ce mai shine mai cin riba, wanda rayuwa ta duniya riba yake ci. Ya al'umman musulmi, hayo dai a wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum huɗu, arba'u, sunfi guda huɗu, mutum huɗu, haƙƙun alallahi, Allah ya tabbatar da gaskiya, Allah ya rance a kansu, Allah ba zai shigar da su aljanna ba. Mutum huɗu Allah ya yanke da su, ba zai shigar da su aljanna ba matsan sun ka mutu akan wannan halin. Wala yuziqahum na'imaha, kuma Allah bai ɗanɗana musu ni'ima aljanna, ba su tare da ni'ima aljanna. Na ɗaya, manzo Allah ce muduminul khamri, wanda ya dawwama yan manyanta ya tsuho yana shan giya, bai tuba har ya mutu, yana ta tu'ammuli, mashayin giya, kullum cikin maye yake, ya manyanta, ya tsufa, ya kai ya tuba, ya kasa, har ya mutu yana shan giya. Na biyu, manzon Allah ya ce wa akilo riba, da mai cin riba, haƙƙun alallahi Allah ya dukhuluhul janna. Allah ya yi gaskiya, ya tabbatar da haƙƙi, magana ta gaskiya, ba zai shigar da su aljanna ba. Da mai cin riba, wa akilu malal yatima, da mai cin dukiyar marayu, mai cin dukiyar marayi, a tara dukiyar marayu ya canye, bai shiga aljanna. A wata aya ma ya ce waɗannan da suke cin dukiyoyin marayu, to wuta ce suke ci ga cikannansu, kamar sun ɗibi garwashe na suna ta zuba ma cikannansu. Allah ce kuma lalle sai Allah ya ƙona su ranar alƙiyama, wa sai launa sa'ira, sai sun shiga wuta. Allah ya kare mu. Na huɗu, wal aquli walidaihi, da mai cuta ma uwaye ne, mara da'a ga uwaye ne. Ka rayu da uwayenka har ka bar duniya ba ka kyauta musu ba, ka bar su cikin bakin ciki, kullum cikin wahala ka suke ciki, kullum cikin damuwa suke da kai, cikin wahala suke kai, su baka umarni ka kauce, babu da'a da biyayya tsakankaninka da uwayenka har suka mutu, ko kan mutu ka ba su haka baka tuban ma Allah ba, to Allah ya tabbatar da kai baka shiga aljanna. Hududin ga haqqun alallahi. Ya bayin Allah, ya al'umman musulmi, haƙiƙa lalurar riba ba ƙarama ba ce, yana cikin manya-manyan haɗari, manya-manyan abubuwa na zunubai. Kai, saboda girman riba, zunubin riba, manzon Allah ya ce inna dirhama yusibuhu rajul min riba, wato lalle dirhami wanda mutum guda zai samu daga riba, ya ansai daga riba, ka anshi dirhami nau'in kuɗi ne, kamar yanzu ka ce naira, to ya yi girman kuskure da zunubi a wurin Allah min sitti wa thalathina zaniyatun ya zani harujul, da zina 33 wanda wani mutum ya tahiyayi. Ka anshi dirhami na riba, saboda girman zunubi ne, to ya kai sakeli da nauyin wani mutum wanda ya tahi ya yi zina 33, in ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka ya ku bayin Allah, haƙiƙa wannan ya isa tsoratarwa da faɗakarwa ga duk wani mai hankali, zai fahimci cewa ashe fama ashna'ahu min al-mu'amila, mi ya kai munin lalura ta riba ta mu'amila, wa ma ash'amuhu min kasabi, mi ya hishi muni na kasuwanci, ka haɗa al'amarinka da riba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sharrul makasib, mahi yawan sana'a ko.
Ko kasuwanci kasabun riba, mahi sherin kasuwanci wanda an kai da riba. Don haka nassoshin Ƙur'ani da yawa suka zo akan ƙyacewa Allah da ba da nau'uka na akuba da launi-launi game da masu cin riba. A wata aya Allah maɗaukakin sarki ya ce, innal ladhina ya'kuluna riba, lalle ne waɗannan da ke cin riba, la yaqumuna, in an yi tashin alƙiyama ba za su tashi ba cikin kaburruka, illa kama yaqumu alladhi yatakabbathu ash-shaytanu min al-mas. Sai dai tashin za su tashi, ba za su tashi ba sai tashin wannan da shaiɗan ya buga na irin ciwon ga na farfadiya, ciwon hwadiya, farfadiya, wani na shaiɗan na ba na jijiya ba ne. Shaiɗan ne zai zo ya bugi mutum, sai haga mutum ya haɗi, ya buga kai ne ga ƙasa, ya buga baki ne yana guga. In ma wuta ce ciki zai haɗa, in ma rijiya ce ciki zai haɗa. To ya bugi kai ne, jini ya hito ga baki ne, hanci ne da miyo da kunhwa irin na wanda ya tafi gagara mutuwa. To in ya tashi ɗin nan zai tashi cikin limauta, bai san abin da ya kai ba. In abin ya zabura ne, in ga wuta kusa gare shi haɗa mata zai yi, in ga tirela ta sheko da gudu bisa ga babban titi akka mata zai yi. Zai tashi ne cikin wani irin halin da bai san abin da ya kai ba, cikin wani ƙasƙantaccen hali. To mai cin riba in ai tashi alƙiyama su haka za su tashi. In ji wa? In ji Allah. Saboda mi? Allah ya ce bi annahum qalu, saboda su masu cin riba sun ce innal bai'a mislin riba, cewa ai ciniki kwatankwacin riba ne. Ai kuɗi ka basuwa ka sawo, ka taho ka saisuwa, kuɗin nan na jawo ma riba da ka saisuwa. Don haka ita kuma riba kuɗi ka basuwa an haƙara ma kuɗin nan na jawo ma ƙari. Suka ce ai duk ɗaina, in ji su masu cin riba. Yadda ka saisuwa ka taho ka saisuwa kuɗi na jawo ma riba, haka yadda ka ba da kuɗi, kuɗi na jawo ma riba. Haka suka ce. Sai Allah ce a'a, wa ahallallahu bai'a, Allah ya halasta saye da sayarwa, ka sawo ka aza riba, kuɗi su jawo ma wani abu ka samu. Wa harama riba, amma Allah ya haramta riba. Wa ahallallahu bai'a wa harama riba, Allah ya haramta riba. Menene riba? Ka ba da kuɗi a ƙara ma. Kamar yau halin da mun ka samu kanmu ƙasar ga, wani bai san riba ba, har mun haɗa ga riba, saboda an taho an yi canji da kuɗinka ga su callake an hana ma. Wasu kuma na son su yi arziki ga wannan hanya, sai a ce ka ba da 100,000 a baka 90,000, ka ba da tsohi 50 a baka abin da a baka sabbi 40 ko 45. To ka ba da nau'in kuɗi da nau'in kuɗin na a ƙara ma kuɗi shine riba. Amma babu laihi kamar ka ba da naira a baka dala, ko ka ba da dala a baka riyal, wannan canji ne, kasuwanci ne. Amma zahirin kuɗi ka ba da su a ƙara ma waɗannan kuɗin, ka ba da dala Amerika a ƙara ma dala, ka ba da saifa a ƙara ma saifa, ka ba da naira a ƙara ma naira, to shine riba. Ta kasu kashi-kashi. Akwai ta abinci, kamar irin dabino, ka ba da buhun dabino a baka buhun dabino da rabi, rabin nan da aka ƙara ma riba ne. Ko sha'ir, ko gero, ko dawa, duk riba ne. Akwai ta jinkiri, ta bashi. Ka ba da 100,000 ka ara ma mutum bashin 100,000, idan an kai wata guda bai biya ba, sai ya ƙara ma 10,000, sai a rubuta sun zan 110. In ka ƙara wani wata ka rubuta mai sun zan 120, ka ƙara mai sun zan 130. To duk wannan nau'i nau'i ne na riba. Ita ce riba ta duyunu, ta duyun, ta bashi. To duk dai da irin wannan kashi-kashi na riba, Allah ya ce Allah ya halasta da ciniki, wa harama riba, Allah ya haramta riba. Faman ja'ahu mau'izatun, duk wanda wa'azi ya zoma daga yau ya ji matsayin riba, min rabbihi, daga ubangijinsa, Allah ya ce fantaha, ya hannu, falahu ma salafa, yana da abin da ya shuɗe.
Can da kamin ya ji wa'azi, to yanzu wannan Allah ya ce abin da ya karɓa can da, falahu ma salafa, abin da ya shuɗe ya wuce. Amma kuma Allah ce wa amruhu ilallahi, al'amari ne na wurin Allah, kama bakinka. Ba ya ji wa'azi ya tuba ba, to falahu masalafa wa amruhu ilallahi. Amma wanda ya dawo, wa man ada, wanda ya dawo bayan ya ji hukuncin riba, Allah ce waɗannan su ne 'yan wuta ɗin da aka magana, hum fiha khalidun, kuma suna madawama a ciki. Allah ya ɗebe albarka ga kuɗin riba, kuma Allah ya sanya albarka ga kuɗin da aka sadaka, ma'ana waɗanda babu riba aka hidda zakka ake sadaka da su. Duk abin da an kai sadaka sai Allah ya renai, kamar yadda ka san ɗan ƙaramin doki kake reno ne ya zan babba, ko ɗan ƙaramin dukushi ya zan gudan ƙato ya girma, to haka Allah yake renon sadaka har ya mai da ita kwatankwacin wani ƙaton duci. Allah ya ce wallahu, Allah ba ya son dukkan kafiri. Allah ya kare mu mai zunubi, Allah ya kare mu daga aikin kafirci. Ya bayin Allah, a wata aya Allah maɗaukakin sarki yana cewa, saboda ɗaya matsayin wannan Allah ya yi magana ta a littahi ayoyi daban-daban cikin Ƙur'ani. Allah ya ce ya ku masu imani, nan kaga Allah mumine ya kira, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, wazaru ma baqiya min riba, ku ba ƙarin nan na riba, abin da ya saura wanda a ƙari na riba ku bar shiga ku ansa. Saboda kamin taho musulunci suna tu'ammali da riba Yahudawa, ba Yahuda ya fi komi cin riba duniya. Allah ya kare mu daga shirin Yahudawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajjil wada'i ya yi magana game da riba, ya ce daga yau riba na ƙarƙashin ƙafafuna, na take ta, babu riba da na har ranar tashin alƙiyama. Riba haramun ce gare ku al'ummar musulmi. Saboda haka nan wannan aya Allah yana ce ya ku masu imani ku bar cin riba, ma'ana ku bar abin da ya wanzu daga riba in kun kasance masu imani. Idan ba ku hannu ba, to Allah ya yi muku yekuwa, ya sanar da ku ku shirya yaƙi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, wa zai iya yaƙi da Allah? Wa zai iya yaƙi da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Amma idan kun tuba, asalin dukiyarku tana gare ku, gada ku ba a zalunta ku kuma ga ku yi zalunci. A wata aya kuma hayyo dai cikin Ƙur'ani Allah yana cewa ya ku masu imani, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba, gada ku ci riba al'afan mudha'afa, linki abin linkawa. Saboda ita riba lillinkawa ta kai, lillinkawa ta kai. Shi ko wanda an ka azama riba kullum cikin musiba yake, kullum cikin bashi yake. Duk wanda ka hulɗa an ka azama riba bai hita haɗari har ya mutu, bai hita. Linkin al'afan mudha'afa, linki abin linkawa. Saboda an baka 100,000 wata guda, kamar yadda Yahuda ke kamin taho Annabi Muhammad sallallahu alaihi wata guda baka biya ba an ƙara ma 10,000, baka biya ba an ƙara ma watanni an ƙara ma 20,000, baka biya ba an ƙara ma, an ƙara ma, da duk kwanaki na ƙaru. Shi mai kuɗi dukiya ta yana nan ta kai ko bashi na nan na ta hawanka. Wata ran ko ka biya ruwa na ka biya waɗannan asalin dukiyar baka biya ba. Don haka sai Allah ya ambace ta al'afan muda'afa, linki abin linkawa. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah domin ku rabbanta. Ku ji tsoron Allah domin ku rabbanta. Ku ji tsoron wuta allati uiddat lil kafirina, ku ji tsoron wata wuta wannan da Allah ya tanadi domin kafirai, Allah ya tanadinta. Amma ku masu imani idan kuka faɗa ga riba, to cikin wutan nan za ku kasance tare da su. Tun da jibi farkon ayat Allah ya ce kira na yi ga muminai. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, su Allah muminai kira, gada ku ci riba linkin abin linkawa, ku ji tsoron Allah domin ku rabbanta. Sai ce ku ji tsoron wuta, wutan nan wadda Allah ya wa kafirai tanadi, idan ba ku bar riba ba to za ku haɗa a kanta. Don haka ya ku bayin Allah, cin riba yana cikin miyagun ɗabi'o'i, gada karan mata.
Mu yi hankuri da rayuwa yadda mun ka samu kanmu na sha'anin canji. Don ya sa yau jiya gaba garan wani ya yi ta roƙo a bashi, ga kuɗi ne a bashi 10,000, a bashi 8,000 akan dubu ne goma. Sabon Birni Zaina an bashi 10,000, amma ta waya ya ta biɗawa zai bashi 10,000. Akwai wani mutum daga Neja wajen Bangi, ya yi hajji wurina, sai ya bugo ya ce liman, ya ce a yi addu'a. Ya ce wallahi mata ƙanina ta haihu, kuma ka san muna da gargin shanu wajen uku duk an kore, kuma ka san gidanmu irin motoci gare mu, noma muka yi, an hana muna noma daji, so biyu ana sace babana, mun shiga wahala shekara ga 4 mun wahala. To sai ga wata kuma ta taho, ƙanena mata ta haihu haihuwa farin, mun ɗauki buhunmu takwas mun taho kasuwa Bangi, mun taho babu mai saye, kowa sai a ce ina waya a tura muna, ba mu da abin tura, kuma ko an tura muna suna za mu yi mu sai mata yaji da abubuwa. Ya ce wallahi liman, buhuwan ga sai an ka ce min dubu, wani ya ce in kun bari takwas in sayi, ya ce kaka kaka ni sai da su 11,000 ɗai ɗai, na kashe cikin wahala. To bayan na sai da su haka, mun ka mun ka sai ɗan yaji, mun ka sai ɗan tuwahi, ƙarshe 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 kuɗin gaba hasa ya rago, mun ka sai bunsuru. Ya ce wallahi liman dai mun wahala shekarun ga 4 kamar dai lahira ni ce a duniya kuke, a dai ta istighfari a tuban mu Allah. Jama'a mu yi ta tuban mu Allah, Allah ya muna mahita, Allah ya muna mahita, Allah ya sa mu gama lahiya, Allah ya zannar da ƙasar gata mu lahiya, Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon biyarta, Allah ka nuna muna ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Allah idan cika mu ta zo, Allah ya sa mu kare muna musulmi. Allah ya zaunar da wannan gari lahiya da sauran garuruwan musulmi duk inda suke. Allah waɗanda ka ɗora ma shugabancin mu, Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da su. Allah ka ɗora su bisa ga hanyar rahama da jinƙai ga bayi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum ibadallahi.